Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A wani zangon karatu da ba zan manta ba da 'yan Abba ya yi tafiya zuwa ƙasar Najeriya ne al'amarin ya afku. Daga ni sai anti da Ahayana a gida muna shan hutun ƙarshen mako. Anti ke gaya min gobe insha Allah, wato Lahadi, suna da liyafar ƙarshen shekara, wato end of the year party nasu na iya ma'aikatan VOA. Ta ce za mu tafi tare don za su jima a wajen taron. Ba ta son barin mu mu kaɗai. In ya so ko a mota ne sai mu zauna mu jira ta har ta gama. Washe garin ranar ina ƙoƙarin shiryawa da doguwar riga wa ita ce casual wear ɗinmu in za mu fita ni da anti. Sai ga anti ta shigo ɗaki na riƙe da kaya sabbi kar. Ta ce yau duk kayan ƙasar mu za mu saka saboda kowa shigar ƙasar su zai yi auren. Ta miƙa min ɗinkakkiyar atamfa Cote d'Ivoire ruwan zuma mai ratsin golden wadda aka yi wa ɗinkin doguwar rigar fitar gown mai wani irin fasali da ya ƙayatar da ni matuƙa tun kafin na saka kayan. Ko ina ta kai aka ɗinka mata oho. Na saka kayan da ta bani, kasancewar na raɗe rabona da irin waɗannan dressing ɗin, sai na fito a wata kala ta daban. Hakika kala ta ce ta Fulanin usuli na Mambila waɗanda suka samu zazzarfan ilimin addini da na zamani. Tamkar 'yar tsana haka na koma don tsabar kyawu. Anti ta zauna a kan stool da kanta ta gyara min fuska ta, ta ɗan yi min makeup kaɗan kafin ta ce in shirya Ahayan shi ma. Za ta je ta shirya ta dawo sai mu wuce. Ina shirya Ahayan muna rera karatun Alƙur'ani ni da shi kamar yadda na sabar masa. Har anti ta gama shiryawa cikin irin atamfata ta dawo riƙe da mayafin da ya daidai da zuman golden na jikin atamfar ta miƙo min. Ita kuma ta yi amfani da ruwan zumar mayafi. Hannuna riƙe da Ahayan muka fito. Anti ta buɗe mana motar muka shiga gaba. Ta ja motar a hankali muka ɗauki hanya. Tunda Anti Nusra ta hau kan titin Independence Avenue, inda nan ne babban hedkwatar VOA da ke cikin ƙwaryar birnin Washington DC yake, gabana ke wani irin mugun faɗuwa yana lugude mara sassauci mara kuma dalili. Haka kawai jikina ke bani wani bakon al'amari na shirin faruwa da ni a wajen nan wanda zai juya duniya ta ta koma tamkar gare-gare abin wasan yara. Abin da yafi kawai in kirkiri abin da zan ce da anti zan koma gida a kansa don gujewa koma menene, saboda rawar da kafafuna ke yi da tsigar jikina da ke tashi. Amma na hanga na duba na rasa uzurin da zan bata na cewa mu koma gida wai dan kawai gabana na faɗuwa, domin wannan liyafar mai matuƙar muhimmanci ce a gare su baki ɗayan su VOA family, wato ta hada da anniversary ɗinsu na bikin cikar gidan talabijin da rediyon na Muryar Amurka shekaru 80 da kafuwa. Don haka gagarumin taro ne suka shirya wanda suka daɗe ba su yi irinsa ba. A ɗakin taron da ake liyafar, wato babban conference hall na gidan talabijin da rediyon, ma'aikatansu ne zalla a ko'ina suna ta shige da fice don tabbatar da komai yana nan yadda aka tsara kafin zuwan kowa. Baƙaƙe da fararen fata, kowanne ya yi shiga ta ainihin ƙasar da ya fito. Kasancewar VOA suna broadcasting ne da yaruka 48 na duniya, don haka ma'aikatansu sun fito ne da ƙasashen duniya daban-daban. Anti ta bar ni da Ahayan ta shige ta nutse cikin staff 'yan uwanta. An yi wa waje decoration iri-iri da tutar ƙasar Amurka da tambarin VOA mai ƙayatarwa da ban sha'awa. Liyafar sun shirya ta ne yasu yasu VOA family, wato shugabanni da ma'aikatansu kaɗai. Wuraren zaman kansu an ƙawata yadda ya kamata. Kowace kujera liƙe da sunan ma'aikacin. An ajiye abin sha da fulawa iri-iri da abubuwan motsa baki na alfarma. A wasu wuraren ma har da barasa ga masu buƙata tun kafin liyafar ta fara. Kafin ka ce meye wannan, Anti Nusra ta ɓace min a cikin staff 'yan uwanta don seat ɗinta yana can ciki, mu kuma ta manta da mu. Sai na kama hannun Ahayan muka nufi can wani gefen da babu wadatar mutane muka zauna akan wata farar kujera mai farin tebur a gabanta. Muna fuskantar abubuwan da ke faruwa a ɗakin taro daga inda muke zaune. Amma haka nan gabana bai daina faɗuwar da yake ta yi tun dosowar wurin ba. Sun fara gabatar da shirye-shiryen taron kamar yadda suka tsara. Ina jin komai amma bana fahimtar komai. Sakamakon hankalina da baya jikina ya tafi baki ɗaya ga amsar sabbin saƙonnin da nake ji a cikin jikina. A cikin tsare-tsaren su akwai karrama wasu daga cikin manyan haziƙan ma'aikatan su da za su gabatar duka a wannan rana. Daga inda nake zaune ina ganin dukkan abin da ke wakana, duk da cewa na kasa sakin jikina a wurin sakamakon rashin sabo da shiga manyan tarukan 'yan boko irin waɗannan da kuma tashin da tsigar jikina ke faman yi ta ko'ina. Da ɗan adam ya haɗa sani da Allah, da ko kusa ban yarda na biyo Anti Nusra VOA ba. Tun sanda na samu wannan canjin a tare da ni, da na nemi uzurin da na bata ta baro ni a gida kamar yadda zuciyata ta shawarce ni tun a farko. Amma da ɗan adam bai haɗa sani da Allah ba kuma gudun kaddara guzurantar da ita ne, sai ban isa in tsallakewa abin da Ubangiji ya shirya a kaina tun farkon halitta ba. Ya shigo hall ɗin da takunsa na sassarfa kamar koyaushe, hakanan yake takunsa gab-gab na ƙaƙƙarfan namiji bayan ya yi wa motarsa fakin ba daidai ba, kasancewar yana cikin saurin ya makara sosai. Wani dogon mutum ne siriri baki ma'abocin ingarman jiki, sanye yake cikin shaddawa gambari kalar army green. Ya yi shiga ta cikakkun 'yan Najeriya wadda ta ɓoye zahirin kamannin ƙabilar da ya fito daga cikinta, ta bashi siffar cikakken ɗan arewacin Najeriya. Kai tsaye ba za ka ce ga ƙabilarsa ba illa ka kira shi cikakken.
Ɗan Najeriya, baki ne dogo haka siriri, dan tsayi har ya ɗan rankwafa, mai cike da gargasa a fuskarsa da saman girar idonsa, mai faffaɗan ƙirji, ya sanya ƙwayar idanunsa cikin farin gilashi mai ƙara ƙarfin gani. Kamar koyaushe zaka gan shi ne da wannan gilashin a cikakkiyar fuskarsa, mai cike da gargasa da sassanyen kyau, mai ɗauke da siririn dogon karan hanci da idanu masu shape ɗin almond. A ƙafarsa kuwa takalmi ne sau ciki, shi ma army green, sai agogon da ke ɗaure a damtsen hannunsa na ɗanyar azurfa ya nutse cikin gargasar da ke kwance a saman fatar hannunsa. Mutum ne ma'abocin iya dressing mai shiga zuciya da ɗaukar idanu, wanda ba za ka so ka yi masa kallo ɗaya ba ka maimaita ba. Ta gabana ya wuce da wata irin classy tafiyarsa da sassarfa. Yanda yake da sassarfar magana haka yake da sassarfar tafiya a zahiri. Kai tsaye ya wuce zuwa high table bayan ya barbaɗe ni da ƙamshin turarensa mai tsinka zuciyar dukkan wanda ya shaƙe shi. Irin turaren da na tabbatar irin na yan Abba ne sak. Saurin da yake yi yana da alaƙa da kiran sunansa da ake ta yi akai-akai babu ƙaƙƙautawa a lasfika, wanda aman sunan ya karaɗe ko ina na hall ɗin. Kamarori a kansa tun shigowarsa. Baka jin komai sai tashin sunansa daga bakin MC na taron, Hamza Al-Mustapha, Best VOA Broadcaster of the Year. Wannan shine award ɗin da gidan talabijin da rediyo na VOA suka bashi. Ya ɗaga medal ɗin sama ya jijjiga, sannan ya yi jinjinar ban girma ga masoyansa na duniya da gidan rediyo da talabijin na VOA baki ɗaya. Kafin kuma a liƙa masa abin maganar a jikin rigarsa, ya so makaranto History of VOA cikin tsararren turancinsa mai amo mara gundurar kunnen mai sauraro. Shekarar da aka kafa ta, nasarorinta, ƙalubalen da suka sha gamuwa da su kafin su kawo wannan mataki na maɗaukakiyar nasara daga lokacin da aka kafa VOA a ƙasar Amurka zuwa yanzu. Wani abu ne kamar magnet yake bin ilahirin jiki da lungu da saƙo, yana kassara ni, yana tono tsofaffin feelings tare da matattun emotions na shekaru 10, yana dawo da su baya filla-filla kamar ana rewinding cassette, yana sake bankaɗo su fili, yana sabunta su ta hanyar sake refreshing ɗinsu, waɗanda aka yi amfani da ƙarfi wajen binne su a ƙasar ruhi ba don sun mutu ba. Lokacin da na ɗaga ido ina kallon Hamza Al-Mustapha yau a gabana, not in dream, not in radio, not in TV and not in imaginations. Amma abu ɗaya ke amsa kuwa a kwanyata a wannan lokacin, yana maimaita kansa kamar a lokacin Anti Nusra Alƙali ke faɗa min shi da kakkausar murya, daidai inda take cewa Hamza Al-Mustapha na gidan rediyon VOA ba musulmi ba ne, Kiristan ne mai bin addinin Christianity. Wato a yau na yadda ita soyayya ta gaskiya in dai ta haƙiƙa ce ba ta taɓa mutuwa baki ɗaya daga zuciyar ɗiya mace, no matter how bitter the experience, kuma ko mun tsufa ko gushewar shekaru ko canjin da zamani ya kawo, sai dai ta suma ko kuma ta shiɗe na lokaci mai tsawo, musamman idan wannan soyayyar bata samu yayyafi ko martani daga wanda take so ba, sai ko idan bata ga abin son nata ba ko kuma jin muryarsa ba, amma ba ta taɓa gushewa daga zuciyar mace baki ɗaya. Yau ga ni ga dream husband ɗina in physical reality a birnin Washington DC ɗin Amurka, a wani waje da ban taɓa mafarkin zuwa ba banda a cikin rediyo da talabijin ɗina, wanda ke nufin ƙaddara ta da shi yanzu ta fara cakuɗa da 'yar uwarta. Wata ƙaddarar ma ba a soma ta ba tukunna, ban kuma san farkon ta ba ballantana ƙarshen ta. Abubuwa da yawa kan sa a so mutum, muhimmi shine addininsa, wanda shine yake haska ma ɗan adam komai na rayuwar duniya, wanda shi yake haska ma ɗan adam komai na rayuwar duniya, ya yi shi da kyau, ya kuma bambanta tsakaninsa da dabba. Shi kam Hamza Al-Mustapha na da ababe da yawa da mace za ta so shi a kansu. Kyawun surarsa ya shahara, duk da cewa appearance ɗinsa kawai na sani ba inner self ɗinsa ba, amma kash, ba na son tuna kalmar nan ta ba musulmi ba ne. Zan fi yarda idan Anti Nusra ta faɗa ne don ta tsokane ni ko kuma ta samu hanyar raba da emotions ɗinsa cikin sauƙi a lokacin da take ganin bai dace ba. Ta ina za a ce wannan perfect handsome gentleman ɗin ba musulmi ba ne? A fili na shiga farta amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasulan. Na jaddada imani na da addini na da imanin da na yi da shi akan harshe na da zuciyata. Kada imani na yayi rauni a kansa. Ni ma a saka ni jerin masu yarda. Na sake maimaitawa a fili dan dai in samu wannan mushrikin ya daina burge ni, ya daina samun tasiri komai kankantarsa a tattare da ni. Na yi amanna da cewa an halicci zuciyata ne tare da ƙaunarsa, tunda ban taɓa sanin wane ne shi ba, ban kuma taɓa ganin sa a zahiri ba sai yau, balle a ce wani abu nasa ne ya ɗauki hankalina. Ban ƙara sanin abin da ke faruwa a wajen ba face sunkuyawa da na a ƙasan teburin da nake zaune cikin wani irin yanayi na sarƙewar numfashi kamar mai fama da ciwon asma, kwatankwacin irin shiɗewar da na yi a gaban Abba rana ta farko da na fara jin muryarsa a rediyon Abbana. Bambancin wannan karan da yanzu shine this time around ban faɗi warwas ƙasa ba, a zaune nake dirshan akan kujerata saboda I learn to be stronger. Yau ga ni ga Hamza Al-Mustapha in reality, kuma na tabbatar yanzu ne kaddara ta da shi za ta fara aiki. Yanzu ne komai zai fara warware kansa, ya ba da ma'anar mafarkaina a kansa. Wannan haɗuwar ita ce mafarin komai da ya faru tsakanina da shi. Farkon haɗuwar kaddarorin mu wuri guda, tunda na baya komai ya zo min ne a cikin mafarki da Imaginations. Jikina na bani wannan haɗuwar ba ta nufin komai face sharar fage ga tabbatuwar mafarkaina na shekaru masu yawa a kansa. Ban yarda wai ni kaɗai nake ƙoshin wahalar nan ba, ban yarda ni kaɗai nake soyayya a cikin mafarkinsa ba, amma komai ya faru da ni a yau ni na janyo wa kaina, tunda ni na yi sakacin tako ƙafafuna na zo har inda yake. Na ɗauki lokaci mai tsayi a haka a inda nake, kaina sunkuye akan tebur bayan wucewarsa ta gabana da barbaɗe ni da yi da ƙamshin turarensa. In ka ganni a wannan lokaci tamkar wacce ta farfaɗo daga maye ko kuwa wacce ta farfaɗo daga sheɗewar wucin gadi, saboda yadda nake kokawa da numfashi na tsakiyar ƙirjina. Idanuwa na baki ɗaya sun rufe kansu rub, sun kasa buɗewa don tsoron yi masa kallo na biyu, saboda raunin da suka samu daga ganinsa yasa ba za su jure abin da ke kara kaina a zuciyar ba. Kada in je su nakasa a dalilin shauƙin ganin abin da suka kwaɗaita da gani shekara da shekaru daga mafarki zuwa ido biyu. Zuciyar kaɗai ke racing a cikin ƙirjina kamar doki a filin polo. A ƙarshe na yanke shawarar barin wajen kafin sense of presence ɗinsa da ya yi overwhelming ɗina har haka ya yi sanadin ƙarasar da ɗan ragowar ƙarfin zuciyar da na mallaka da ragowar numfashina. Na amince a baya cewa I am now stronger and more powerful over my feelings. To why all this? Wannan ruɗin da na shiga daga ina ya samo asali? Bai kamata in bari ganinsa na zahiri yau ya karya wannan ƙarfin zuciya da na ɗaya da mallaka ba. I will continue to be stronger and fight my Zan ci gaba da kasancewa jajirtacciya. Zan ci gaba da kasancewa jajirtacciya akan Hamza Al-Mustapha kamar yadda uwata Nusra ta koyar da ni. Don haka barin wajen shi ya fi min alkhairi da amfani. Don haka na miƙe cikin jan ƙafa na doshi hanyar fita. Ko ganin abin da ke gabana bana yi. A haka na fito daga conference hall ɗin da sauri sauri, gudu gudu. Na manta shaf da ɗan ƙanina a hayan da uwarsa ta bani riƙonsa. Shi kuwa sai faman bi na yake duk inda na jefa ƙafata, yana kuka yana kiran sunana ganin na tafi na bar shi. A hayan cewa yake, "Anti Siyama, ki tsaya ni." Bai san cewa antinsa Baɗa Siyama ta kurumce ta kuma makance a wannan ɗan tsakani ba. Don kuwa ko juyowa in kama hannunsa ban yi ba, na ci gaba da tafiyata don kunnuwa na baki ɗaya sun toshe da kururuwar sunan Hamza Almustapha, wanda har zuwa lokacin da na baro hall ɗin bai bar yi min amsa kowa a cikin kunne na ba. Kamar yanzu ne MC yake sake maimaita "Hamza Almustapha, Best VOA Radio Broadcaster of the Year." Ban tsaya ko ina ba sai a jikin motar Anti Nusra. Ina faɗi a raina, bari in tuƙa kaina in bar wurin nan. Taimakon da Allah ya yi min shine mukullin motar yana hannuna, don tun shigar mu ta riga ta bani. Na buɗe mazaunin driver na shige na zauna a mazaunin anti, da fatan yau zan tuƙa mota da kaina ko ta halin kaka, domin in nesanta kaina da Hamzan mafarkina, Hamzan da na daɗe ina burin bayyanarsa da san in gan shi a fili ko na daina jiran tsammanin warabbuka. Yau gashi ya bayyana a gabana in physical reality, amma gashi jikina, idanuna da zuciyata sun kasa ɗaukar nauyin ganin nasa. Neman mafaka suke yi don tsira da addini na da lafiyar zuciyata. Sai kawai na kifa kai akan stiyarin ina mai da numfashi. Daga bisani kuma na limshe idanuna da suka yi min nauyi da wani irin yaji yaji. Na kuma zuƙi dogon numfashi na fesar a hankali cikin fatan sassauci daga ɗimaucewa ta. A lokacin na tuna ban iya tuƙin motar ba ma, balle na tuƙa na tafi gida na baranta a wurin. Ban taɓa da na sanin rashin iya tuƙa mota ba sai a yau. A can baya ban taɓa gwadawa ba ma saboda bana tunanin wata rana zan yi, saboda tsabar tsoron accident da Allah ya yi ni da shi. Amma ashe komai ɗaurowa take yi. Yau na ji a raina zan tuƙa mota anyhow, ko na iya ko ban iya ba, domin in samu in nesanta kaina da shi a reality kamar yadda na samu na nesanta kaina da shi a mafarki na, imaginations, emotions da duk abubuwan da suka zama abokan rayuwata a baya, da taimakon Allah da ƙarfin Alƙur'ani da support ɗin uwa ta gari Nusra Alƙali. Life is perfectly okay for me now. Bana maraba da dukkan abin da zai dagula ta. Ina jin daɗin rayuwata fiye da baya domin na fi samun kwanciyar hankali da gamsuwa a cikinta. Ina tafiyar da rayuwata daidai wa daida, babu tunaninsa, babu mafarkansa, babu komai, babu kowa a cikinta sai abin da ke gabana, wato neman ilimi. Don haka zan iya cewa Hamza ya zo a lokacin da na riga da na haƙura da shi, wato ya zo at a very wrong time, a lokacin da bana buƙatar duk abin da zai maida ni situation ɗina na baya, lokacin da rayuwata ta samu daidaito. So I must run away from him. Ni na san babu alkhairi a cikin haɗuwata da shi in person sai fami da wani tsohon warkakken gyambo wanda kuma ba zai ƙare ni da komai ba sai a bisa ma'auni na hankali da tunani. Sai da na murza makullin na lura da Ahayan da ke gefe na daga waje, wanda ya ci kuka har ya gode wa Allah sakamakon gudun da ya sha a ƙoƙarinsa na kamo ni kada in ɓace masa a dalilin saurin da na dinga yi daga hall ɗin zuwa parking lot. Na buɗe masa ƙofa ya shigo da saurinsa har yana ajiyar zuciya ya ƙwaƙume ni. Zuciyata ta karye da tausayinsa, tana gaya min kada in kuskura in yi gangancin tuƙin nan tunda na san ban iya ba, ko dan saboda wannan yaron da bai ji ba bai gani ba, rayuwarsa amana ce a hannuna, dan da yake tamkar tsoka ɗaya a miya kuma sanyin idaniya ga iyayensa Adamu da Nusra. Dan kafin su same shi sai da suka ɓarar da dukiya mai yawa cikin zaryar zuwa Asibitoci babu dare babu rana tsarin shekaru 6 suna zarya gaban teburin likita don neman samun haihuwarsa. Ba za su taɓa yafe min ba idan na salwantar musu da rayuwar ɗa saboda ɗimaucewa da ruɗewar ganin wani dream husband in reality wanda ni kaɗai ta shafa da natacciyar zuciyata marar mafaɗi. Duk da gaskiyar da anti ta daɗe tana faɗa min, na lura babu abin da ya canja a masifaffen san da zuciyata ke masa. Komai lafawa yayi, komai raguwa yayi. Albarkacin kama addini da na yi ka'in da na'in. Jikina ne yayi mugun sanyi ganin Ahayan yana kuka. Iyayensa ba su saba yin baras da shi irin yadda na yi da shi a yau ba. Shi ɗan lela ne ba na wasa ba a wurin iyayensa. Na kashe motar da na kunna, na fasa tuƙin gangancin da na yi niyya. Na janyo shi jikina, na rungume shi sosai, ina jijjiga shi cikin tausayin mu duka baki ɗaya. Ba dan mun zama marayu ba ko dan mun rasa wani namu, sai dan cewa dukkaninmu kafarar da za mu jingina a kai mu kwanta mu yi kuka a lallashe mu muke nema a daidai wannan lokacin. Da wanda zai ƙara mana hope a rayuwa. Anti ce kawai za ta iya rarrashin mu, kuma tana can cikin harka kace-kace da abokan aikinta, ba ta da lokacin mu a yanzu. Ina gaya wa kaina ba zan koma ciki ba, ko da Anti Nusra za ta kwana ba ta fito ba. Zan jira ta a mota har ta gama mu koma gida. Sake gani na da shi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai na buɗe ƙofar ɓangaren da Ahayan yake zaune yadda za mu shaƙi wadatacciyar iska sosai, dafa da hannayena akan sitiyari. Sai a lokacin ne na fara nutsuwa, na koma hayyacina. Sai na lura ko da na yi ƙoƙarin tuƙa motar to ba zan iya fita ba, sakamakon an yi blocking ɗinmu da wata tsaleliyar mota ƙirar zamani. Baƙa wuluk da ita, sai sheƙi da numfashi take yi. An ajiye ta da wani irin wawan parking da ya yi matuƙar karya doka, wanda daga gani zaka san cikin rashin nutsuwa mai motar ya yi shi. Kowane mahalukin ne ya wannan parking ɗin haka? Ni kaɗai nake ta sakin tsaki da ƙorafi har ma da son in yi zagi. A ƙoƙarina na korewa kaina halin ɗimuwa da na shiga na ganin Hamza Al-Mustapha in reality. Na shiga ƙoƙarin mai da nutsuwata ta ganin dream husband ɗina a fili na zahiri ya raba ni da ita baki ɗaya. Maimakon hakan sai na mai da kai ga jin haushin mai banzan parking ɗin da ya tokare mu. Na shiga jiran fitowarsa in yi huce kan dami a kansa. Daidai lokacin da na hango anti tana tahowa gare mu tare da wata mace gajeriya kabila, ga dukkan alamu abokiyar aikinta ce. Suna tafa suna magana har suka ƙaraso gaban mu. Anti na cewa, "Sorry Siyama, ina ta neman ku a ciki, ashe nan kuka dawo." Ta faɗa tana shafa kan ɗanta tana tambayar sa abin da ya sa shi kuka. Kafin ta dubi wadda suke tare ta ce, "Ga nan colleague ɗina Anti Joy, ku gaisa Siyama." Cikin ƙoƙarin mai da walwalata haɗi da farfaɗo da gusasshen murmushi akan fuskata, na gaida wadda Anti Nusra ta kira da suna Joy. Anti Joy ɗin ta ce, "Mrs. Alƙali," sunan da suke kira anti da shi kenan, "ina kika samo wannan kyakkyawar budurwar haka, son kowa kin wanda ya san ba zai samu ba?" Nusra ta yi dariya domin ranta daɗi yake yi a duk lokacin da wani ya yabi kyawun halittata, musamman idan ya alakanta kamannina da kama da mijinta. Ita kanta ta san mu ɗin duk zuri'ar mu masu kyau ne, wanda da a ce dan kyau ake aure da Adamu Dalhata Gyambu bai zaɓe ta ba, saboda ita komai nata na Hausawa ne. Ta ce, "Diyar mai gidana ce da na gaya miki ina riko daga Mambila." Joy ta ce, "No wonder, na ganta farasol ga hanci har baka kamar baban Ahayan. In zaki bani ina yi wa Jacob kamu." Anti ta yi dariya ta ce, "Wannan mari ce babban kifi, sai babban kifi wato shark shine kadai za a bawa aurenta, sai mai gida da mota." Suka kyalkyale da dariya kafin suka yi sallama da Joy cikin tsokanar juna tana cewa, "Kawai Nusra ki ce auren jari zaki da yarki, uwar zamani Nusra mai idan cin naira." Anti ta ce, "Na ji din, waye ki naira da akwatunan lefe dozin? Ai sai wanda bai haifi mari babban kifi irin tawa yar ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata.